Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Shu'aibu, sannan ku lafiya kalau, ya gida? To batun sahabi da ka tambaya, Malik ibn Sa'sa'ata. To shi sunansa Malik ibn Sa'sa'ata ibn Wahb ibn Adi ibn Malik ibn Ghanam ibn Adi ibn Amir ibn Adi ibn Najjar al-Ansari. To hakika shi sahabi ne daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Ibn Hajar al-Asqalani ya ambace shi a cikin al-Isaba, har ma yake cewa yana da hadisai guda biyu daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To shi shubha da kake samu gurin kasancewarsa shi sahabi ne ko ba sahabi ba, ko kasancewarsa daga dai an kama sunansa a riwayarsa ta Isra'i sai kuma ya ɓace ba a sake jin sunansa ba, to wannan ba magana ne wanda yake da asali ba, sabida shi ainihin riwaya na Anas ibn Malik wanda ya rawaito daga Malik ibn Sa'sa'ata a cikin hadisin Isra'i, to ba shi hadisin Isra'in nan ba shi kadai ya karanta ba daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi Anas ibn Malik din shi kadai ne kawai ya kadaita gurin rawaitan wannan hadisi ta Isra'i a gurin Malik ibn Sa'sa'ata. Amma ba haka ba, hadisan Isra'i ya yawaita, alfazansa daban-daban ne daga gurin sahabbai da dama. A cikinsu akwai Ubada bin Samit, akwai Talha bin Ubaidillah, akwai kuma Abu Dharr al-Ghifari, akwai kuma Abi Qatada al-Ansari, akwai shi ainihin Malik ibn Sa'sa'ata, akwai kuma Abi Sa'id al-Khudri, akwai kuma Ibn Abbas da kuma Ibn Mas'ud, abinda al-Imam Tirmidhi ya faɗa kenan a cikin Sunan Tirmidhi. To amma shi kuma wannan shine hadisinsa na farkon da Ibn Hajar yake cewa yana da hadisai guda biyu, to wannan shine na farko. To na biyu, hadisinsa na biyu shine hadisin da Abu Huraira da kuma Abu Sa'id al-Khudri da Ibn Abbas da Ibn Umar suka rawaito daga gare shi. To anan ma mun samu tabbacin sahabbai guda biyar sun ba da tabbacinsa: Ibn Umar, Ibn Abbas, Abi Sa'id al-Khudri, Abu Huraira da kuma Anas ibn Malik. To wayannan sahabbai guda biyar sun tabbatar da cewa shi sahabi ne kuma yana cikin sahabbai. Bambanci tsakanin Anas ibn Malik da kuma sauran sahabbai: su sauran sahabbai suna nasabta shi ne zuwa kabilarsa wani lokaci, to shi Anas ibn Malik yana nasabta shi ne, baya nasabta shi, kawai dai yake kiransa da sunansa saboda yana cikin mutanensa. Shi yasa ake samun wayansu sahabban irin su Ibn Abi Sa'id al-Khudri da kuma Ibn Abbas, wani lokaci sai su ce wani dan uwa daga Bani Addi al-Ansari, wani lokacin kuma sai su ce wani mutum. Hadisi na farko da Anas ibn Malik ya rawaito daga Malik ibn Sa'sa'ata kan Isra'i da Mi'raji, to yana nan cikin Bukhari, kitabu Bad'il Khalqi, babu dhikril mala'ika, za ka tarar da wannan hadisin daga Anas daga Malik ibn Sa'sa'ata. Haka kuma hadisi na biyu da a cikin kitabu Hadisil Anbiya, babu hal ataka hadisu Musa, shi ma daga Anas ibn Malik daga Malik ibn Sa'sa'ata. Hadisi na uku a cikin kitabu Ahadisil Anbiya har yanzu dai, babu dhikri rahmati rabbika abdahu Zakariya, daga Anas ibn Malik daga Malik ibn Sa'sa'ata. Haka hadisi na huɗu daga cikin kitabu Manaqib al-Ansar, babul Mi'raji, daga Anas ibn Malik daga Malik ibn Sa'sa'ata. Haka hadisi na biyar daga cikin Sahih Bukhari, kitabul Ashriba, babu shirbil laban, dukkansu daga Anas ibn Malik ne daga Malik ibn Sa'sa'ata ne. To shi har ma shi batun hadisin Isra'i, wannan batun hadisinsa na farkon nake baka bayani, Malam Shu'aibu. Batun hadisin Isra'i da Anas ibn Malik ya rawaito daga Malik ibn Sa'sa'ata, har ma al-Mizzi a cikin littafinsa na siyar Tahdhibul Kamal yake cewa laysa fi ahadisil mi'raj asah wala ahsanu min. Har ma ba a samu daga cikin hadisai da suke koyar da Isra'i da Mi'raji hadisin da ya fi shi inganci da kuma ya fi shi kyawun tartibi.
Shi kuma wannan Malik ibn Abi Sa'sa'ata ɗinnan, Bukhari ya rawaito hadisinsa, Muslim ya rawaito hadisinsa, Turmidi ya rawaito hadisinsa, Nasa'i ya rawaito hadisinsa. Hadisi na farkon kenan. Hadisi na biyu shine hadisinsa da kuma Abi Sa'id al-Khudri da kuma Abu Huraira suka rawaito a cikin Sahih Bukhari. In ka shigo cikin Kitabul Buyu'i, babu idza arada bai'a tamrin bi tamrin khairin minhu, zaka tarar shi Abi Sa'id al-Khudri da Abi Huraira suna cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ista'mala rajulan ala Khaybara, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya wakilci wani bawan Allah akan dabinin Khaybara. To wannan lafazin kenan, bai ambaci sunan ainihin wanda aka aika ba. Lafazi na biyu zaka tarar da shi a cikin Kitabul Wakala, babu sarfi wal mizan, yace ista'mala rajulan, usta'mala rajulan. To wannan ma bai ambaci sunan bawan Allah da aka aiko shi zuwa Khaibar din dan ya tara dabinon Khaibar din ba. Haka kuma ka shigo cikin Kitabul Magazi zaka tarar da babu isti'malin nabi sallallahu alaihi wasallam ala ahli Khaibar, shi ma bai ambato sunan ainihin shi sahabi da aka aiko ba. Amma Ibnu Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari da ya zo cikin Kitabul Buyu'i fassara wannan hadisin, sai ya kawo maganan da Abu Awana da kuma al-Imam Ad-Daruqutni ta hanyar Ad-Darawardi daga Abdulmajid da aka rawaito. Shi Abdulmajid din ya ambaci sunan ainihin shi wannan bawan Allah da aka aiko shi, ana ce masa Sawad ibn Gaziya. To daga kuma ainihin cikin Kitabul Wakala a cikin Sahih Bukhari, babu sarf wal mizan, in ka shigo zaka tarar har yanzu maganan Ibn Hajar al-Asqalani. Sai kuma yake cewa ai abin nufi da anna rajulan din ansari ne, kuma sunansa Sawad ibn Gaziya. Wannan khilafi ne tsakanin malamai din da yake bayyana mana. Sai kuma ya shigo cikin Kitabul Magazi, babu isti'malin nabi sallallahu alaihi ala ahli Khaybar, yace ba'asa akha bani Addiyin. Ka gani anan dai aka ayyana ainihin kabilarsa, ba a ayyana har yanzu sunansa din ba. Sai kuma ya sake kawo da maganan Abi Awana da kuma Ad-Daruqutni cewar su ana nufin wannan bawan Allah Sawad ibn Gaziya. Amma kuma ya sake kawo riwaya ta Khatib daga hanya wani hanya daban, yake tabbatar cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ista'mal kan ga sallam ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya aika wani bawan Allah akan Khaybara wanda ake ce masa Fulanu ibn Sa'ata. Ya gani anan ma shi Ibn Hajar al-Asqalani da kansa ya ce Fulanu ibn Sa'ata, bai ambaci sunan ba. Amma kuma har ya kara da cewa fala'allaha ko yana nufin wata ƙissa ne daban. Amma cikin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba ya ambace shi ainihin shi hadisin nan da sunan Malik ibn Sa'ata, yake ce mana ai shi Al-Khatib al-Baghdadi ya tabbatar cewa wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce masa a kulla tamri Khaybara hakaza dinnan, ana nufin shi wannan bawan Allah Malik ibn Sa'sa'ata. To a cikin jumlan dai abin da zamu fahimta, kuma an yi saɓani akan ta'yininsa, to an tabbatar dai shi Malik ibn Sa'sa'ata din yana ciki. To domin kuma ba a yi ta'ani ga riwayar da Al-Khatib ya rawaito ba, haka kuma Ibn Hajar al-Asqalani ya ambace shi. Kuma da aka zo cikin Kitabul I'tisami bil Kitabi was Sunna, an ka shigo cikin babu izajtahada al-amilu daga Abi Sa'id al-Khudri da Abi Huraira, za ka tarar cewa ma'aikaci su suka ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ba'atha akha bani Addiyin al-Ansari واستعمله على خيبر فقدم بتمر فقال: أكل تمر خيبر هكذا؟ فقال: لا والله، إنا لنشتري الصاع بالصاعين من الجمع، إلى آخر الحديث. To a nan dai riwayoyin yawancinsu suna ambata wannan, suna abin nan, suna dawo ne ba su a kiran sunan ainihin shi bawan Allah, kasancewar shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi musu addu'a ta hanyar ya yi musu addu'a, bai ambaci sunan shi ainihin mutanen ba, ya ambaci kabilarsu, ya jingina su zuwa kabilarsu. In ka shigo cikin hadisin da Bukhari ya rawaito a cikin Kitabul Manaqib, babu zikri Aslama wa Ghifar, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yake cewa sahabbai: ara'aytum in kana Juhaina wa Muzaina wa Aslam wa Ghifar khayran min bani Tamim wa bani Asad wa min bani Abdullah ibn Ghatfan wa min bani Amir ibn Sa'sa'ata?
Sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suka ce masa: "Ya Rasulullahi, khabu wa khasiru." Fa qala, ma'aiki ya ce: "Hum khairun min bani Tamim wa min bani Asad wa min bani Abdullah ibn Ghatfan wa min bani Amir ibn Sa'sa'ata." To a nan ne kunya ta shahara, sunan dai ya ɓata, sai dai daga gurin Anas ibn Malik ɗin da shi ne dama mutanen ƙabilarsu ne, kuma ya san shi, kuma ya yi zaman tare da shi, kuma ya karanta hadisai daga gurinsa. To a nan za mu fahimci cewa shaidan wayannan sahabban sun tabbatar cewa akwai sahabi mai sunan Malik ibn Sa'sa'ata. Kuma hadisai dai daban-daban sun yawaita daga Abi Bakra da kuma Akra ibn Habis, su ma sun shigo cikin hadisan Ibn Abbas da Ibn Umar da Abu Hurairah da Abi Sa'id da Anas din. To a nan ma an samu kusan mutum bakwai waɗanda su ma sahabbai ne, sun ba da shaidan cewa Malik ibn Sa'sa'ata shi ma sahabi ne. To dalilin da zai tabbatar maka shi ma sahabi ne, ka shigo cikin al-Mubahamat na al-Khatib al-Baghdadi da ya ambaci wannan hadisi a kullu tamri Khaybar hakaza ɗin nan, sai yake ce mana ai abin da maganan ana nufin Malik ibn Sa'sa'ata ne a cikin wannan hadisin. To in ka shigo cikin ainihin abin nan wayannan littattafai na sira, to in ka tattara bayanansu za ka tarar cewa akwai sahabi da Mali ake kiransa Malik ibn Sa'sa'ata. Ba zai wannan kuma kasancewarsa ba shi da yawan riwayoyi, wannan ba zai ba da daman a ce shi ba sahabi ba. Ko da sahabi ɗaya ne ya ba da shaida, to wannan shaidan zai tabbatar da suhubancin wanda aka tabbatar masa wannan suhubancin. Wannan shine abin da nake so na faɗa maka. Amma abin da ake so wa musulmai, duk lokacin da za su koyar da mutane, ya kamata su ƙaddamar da amana ilmiya akan son ra'ayinsu, domin wannan addini ne, bai kamata a yi wasa da shi ba. Allah ya samu dace. Abin da dai ya tabbata a nan shine, in har ya tabbata akwai mai suna Malik ibn Sa'sa'ata, to ibahamin ba zai yi ta'asiri ba, ibahamin sunan ba zai yi ta'asiri ba, domin akwai sahabban da aka yi ikhtilafi akan sunansu kusan sama da 20, 30. To wannan bai kawo abin nan, bai kawo shakku a cikin kasancewarsu akwai su ba. Haka kuma akwai sahabban da ma ba su ma taba rawaita hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba, kuma akwai sunayensu a cikin littattafan sira, ba su da hadisi sam sam. To wayannan kenan za a ce musu ba sahabbai ba? Wannan ba zai yiwu ba. Don haka ba haka yake tafiyar da al'amura na addinin musulunci ba. Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.